Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka Mu Farka, mune muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na wannan mako a cikin wannan tasha ta mai albarka. Mune muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 23 ga watan Jumada Sani, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wacce ta daidai da 14 ga watan 12 shekara ta 2025. To, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi muna kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci daga Turawan mulkin mallaka. Wannan ta sa har kullum ba dare ba rana yake ci gaba da gwagwarmaya domin ƙasarsa da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, filin Afirka Mu Farka dai, kamar yadda muka sani, fili ne dai na fashin bakin siyasa da ma al'amuran yau da kullum, kama daga ƙasashen AES da ma ƙasashen Afirka, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Duk da ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin shugabanni da kuma 'yan ƙasa mun farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin mallaka. To, a yau dai Alhaji Bubakar ya ne filin da fashin baki na musamman, musamman ma akan dambaruwar yunƙurin juyin mulkin Benin da Najeriya, yayin da Najeriya ta taka dokar ƙasa da ƙasa da kuma dokar Majalisar Ɗinkin Duniya a game da tura dakarun sojojinta a ƙasar Benin, wanda ta kai ta kawo faɗa ya ɓarke a Majalisar Dokokin ta Najeriya a game da tura sojojin zuwa ƙasar Benin. Bala'in da Tinubu yake nema ya jefa wa Najeriya a game da alaƙarsa da Faransa. Alhaji Bubakar Musa Garba ya yi tsokaci mai faɗi akan wannan al'amari. Yayin da Trump ke targeting ɗin arewacin Najeriya, a ɓangare guda kuma akwai dambaruwar Musa Kamarawa, yayin da zai tona asirin ministan tsaro Bello Matawalle a game da taimakawa 'yan ta'adda bayan shigar da Murtala Asada a kotu. Wannan dambaruwa dai ta kai inda ta kai. Trump ya kama oil tank ɗin Venezuela, yaƙin Ukraine ya dawo ƙasar Afirka da ma shauran al'amura dai da dama. Alhaji Bubakar, musamman ma a Najeriya da ma gida Nijar, ya taɓo su a cikin wannan shafi, cikin wannan fili na Afirka Mu Farka. To, masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo a sannu a hankali domin sauraron fashin bakin siyasar Najeriya, AES da United States daga Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Wannan zance a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa muka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To, a yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 23 na Jumada Akhir, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 14 na Desambar 2025. To, Allah ka yi mana muwafaka. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, sannan ka da ƙoƙari da kai da Malam Habibu Isaka a game da ƙoƙarin da kuke na yaɗa wannan fashin baki da muke domin mu faɗakar da 'yan uwanmu na Afirka a game da yanda al'amuran duniya suke tahiya, musamman siyasa ta duniya, yanda abubuwa suke tahiya a yanzu, musamman Afirka an sayo mu gaba, ana so a sake mu wani sabon mulkin mallaka, wanda wancan da aka ce an ba mu independence daman ba independence ba ne. To, kuma a yanzu suna so su zo su ƙara sabon tsari bayan wanda suka yi a conference na Berlin. To, sun ga a yanzu haka akwai matsaloli, dole sai su zo sun sake rarraba waɗannan ƙasashe kuma su gani inda za a gama waccan da waccan. Shi yasa duka ake tarwatsa ƙasashe. Sudan kun ga inda aka raba ta gida uku, Libya ga inda aka mata kaza kaza. Duka wannan sabon sabon carte ne suke yi, duka suna nan na Afirka, amma African sun gaza ganewa.
Shi yasa duka suka tsatsara duk abubuwan su, kamar su wannan Afirka a gaban su kamar wata waina ce kawai, duk inda suke so za su datsa, kamar yadda a can suka je suka yi a Berlin a lokacin nan a 1884 da 1885. To shine a yanzu ma suke maimaitawa, amma da yawa daga cikin 'yan Afirka ba su gane komai ba, da 'yan siyasar da 'yan waye. Abin da yake faruwa kaɗan za ka samu waɗanda suke ankara su tashi su ce bari su haɗu don kal mutanen nan su zo su tarwatsa mu, kamar yadda 'yan AES suka yi. Wannan recolonisation d'Afrique ne suke nan, c'est la recolonisation d'Afrique en cours maintenant. Ha, to wannan abin da yake faruwa wani yunkuri ne na sake wani sabon salo na mulkin mallaka na Afirka ake na ake yi. Yaƙe-yaƙe ne ake so a kama Afirka. Yaƙin Ukraine da Europe take nan take losing, ta yi perdre, shine ake so a yi transférer bisa kan nan ƙasashe na Afirka. Ku gane, ku gane da abin da ke faruwa. Wallahi sai mun tashi tsaye. Wannan satin kun gani wannan matsala ta Benin ta bani tsoro, saboda Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu daga sharrin da yake cikin wannan dambarwa ta yunkurin juyin mulki na Benin. To a yau fashin bakin da zan yi zai kacokal zan tsaya ne a bisa kan siyasa ta Najeriya. Siyasa ta Najeriya. In ya so zan yi kuma hallo wannan dambarwa tsakanin gashi da suna Najeriya da ita da Burkina Faso. Bayan haka za mu ɗan taɓa abin da ya shahi Amerika, tsakanin Amerika da Venezuela, abin da ke faruwa. To wannan su ne ababen da za mu yi fashin baki a game da su a yau. Na farko, wannan satin kun ga abin da ya faru, yunkurin juyin mulki sati guda da suka huce kenan, sati guda yanzu, sati guda cicicip da aka yi yunkurin wannan juyin mulki na Benin wanda aka ce an daƙile. To amma yau a sati guda da aka daƙile shi, ba mu ga Talon ya fito sati guda ya zo gaban 'yan jarida ya yi magana, sai dai tsahin bidiyo da aka ɗauko can baya. Ina gani an yi yunkurin dama wani juyin mulki wanda aka tura wani sojoji na Najeriya sun je can, sai aka gwado bidiyo kin da sauransu, ake ta yawo da shi ana ta a ai gashi nan ma sojojin Najeriya iya gode musu da waye waye. Wannan tsohon bidiyo ne. Kuma akwai wani bidiyo da aka tura ya zo wai iya wai taron ministoci da sauransu, Conseil des ministres, aka gwado wani minister wanda ya mutu ma ba yau ba. Kun gani, duka wayannan tsahin bidiyo ne aka sa, trucage ne kuma da duka wayansu abubuwa da ake kwatanta yayi, aka sa kuma intelligence artificielle kamar yadda na gaya muku, aka sa aka yi amfani da su duka, aka yi manipulating information. Tun da yanzu on est dans une guerre informationnelle. A yanzu muna cikin yaƙi ne na media, yaƙi ne na information. To shi yasa kuma su kuma Turawa daman tun can da shi suka ci mu yaƙi, wannan kafafen labarunsu da a game da haraka ta movie, a game da haraka ta Hollywood, a game da haraka ta kaza, da haka duka suka kare da kwakwalenmu kwata-kwata, har ya kai duk abin da suka faɗi za mu yi amanna. Ko tsoho in ya tashi da sassahe, abin da zai ɗauko rediyon shi ce ka kamo mini BBC, su yi ta sura ƙarya, su Al Jazeera, su wane ne, dukan su wa'annan, France 24, TV5, wane ne, duka wa'annan kafafe suna défendre kin wa'ansu aƙidodi ne kuma da wa'ansu manuhohi na siyasa na wa'ansu ƙasashe, musamman ƙasashen da suka girka su. Kun gane? To wannan shine. To yanzu yaƙi ne ake na media. In aka cika da yaƙin media, to shikenan, ba za ka kai labari ba. Shine babban yaƙi yanzu da ake yi. To wannan juyin mulki dai, officiellement an ce dai an daƙile shi juyin mulkin, amma officiellement, Allahu a'alam, ba mu san abin da ke faruwa ba a ƙarƙashin ƙasa. A duniya dai an sanar da duniya shine officially an ce juyin mulkin an daƙile shi, amma a ban ƙasa ba mu san abin da ke faruwa ba, tunda sati guda hal a yanzu ba mu ga Talon ya huto takamaimai a gaban talabijin ya zo ya yi magana, ko kuma 'yan jarida sun je sun iske shi, an zo an gani dai gashi yanda, in dai ba tsahin bidiyo ba ne, sabon bidiyo dai wanda suke kwatani ma har a yanzu ba wanda mu suka tabbatar mu cewa sun ga Talon ya fito, tunda muna ta bibiyar al'amuran nan, mun sa ido duk abin da yake faruwa a game da wannan abubuwan, muna kallon su, kuma muna da mutane waɗanda suke can Kwatano suna ba mu labarin abin da yake faruwa. Sun ce dai a yanzu dai gaskiya su ba su gan shi ba ya fito, amma dai an ce an daƙile kuma kowa shiga harkokin gaban shi, babu wani hatsaniya, ba komai, amma dai an ce hal yanzu dai ba a gan shi ba. To A ajiye ta akan an daƙile juyin mulkin. To, an ce an daƙile juyin mulki. To kaka bayan an daƙile juyin mulki Najeriya za ta tura dakarunta, kuma a zo hal a ce wai an tura wasu dakaru na Cote d'Ivoire ko dakarun CEDEAO, wannan force en attente kin ta CEDEAO, ha, the ECOWAS gashi da suna standby force da aka tura. Dan me aka tura su tunda an daƙile juyin mulki? Me na tura su? Wannan kenan kun gani shine ake ce ma mamaya, invasion. Ha, kenan yanzu kun tahi 'yan Najeriya kun yi invading kin wani sovereign country in violation of international law. Kun tahi kun mamaye wata ƙasa, kun yi violating kin duka wani international law wanda ya ce wata ƙasa ba ta da incin ta je ta kai ma wata ƙasa hari sai ta ɗauki mandate na United Nation. In ya so in an ba ta authorization, a lokacin da za ta iya kai hari. Kun gani, a alaƙar ƙasa da ƙasa kun taka doka. Talon kuma shi bai da izinin ya kirawo wata ƙasa ya ce ta zo ta kama ƙasar shi hari, kamar yadda lokacin da aka yi a Niger, lokacin da ba a amshe ma ba tsohon shugaban ƙasa hamɓararre Bazoum waya shi, ya kirayi Macron. To haka ne aka yi, haka ne aka yi, haka suka so su zo Niger kin. Kun gani abin da ya sa tun daga can daman da aka wannan CEDEAO muka ce muku hutatta ta himu alheri. Kuma CEDEAO ba ta 'yan Afirka ba ce, wata ƙungiya ce ta Turawa a Afirka, ku gane, wadda take da 'yan boyi-boyi waɗanda suke mata aiki a nan Afirka. Amma ƙungiyar ta CEDEAO ƙungiyar Faranshi ce, 'yan Afirka shi nake so ku gane. Sai aka ɗauko waɗansu des voyous d'État, aka kawo waɗansu waɗanda suke waɗansu shaƙiyan mutane maƙiya Afirka, sai aka sayo su cikin ƙungiyar, ta koma syndicat ce kawai ta waɗanda suke ga sunan latijan biri kawai aka ɗauko aka sa a ciki. Wannan shine sunayensu, saboda ba yanda za a yi lattijo na gari ya yarda ya zo ya sai da al'ummar shi saboda wani ɗan farashi da za a bashi na gidan duniya. Saboda wani ɗan farashi ku tarwatsa ƙasashen ku. Yanzu Afirka ce fa ake kama hari ko za ta tarwatse fa. Wannan conférence kin da aka ta Berlin, 'yan Najeriya kuke cewa Berlin ko? To, Conférence de Berlin da aka yi ta 1884 zuwa 1885, shekara guda aka shahi ana nan taron, babban taro wanda aka yi na zawwa a zo a kasa Afirka. Aka zo aka kakkasa kamar waina, suka ajiye ta gaban hwaihwai, kowa da tsayin da yake so. To wannan shine yanzu ake gani kuma akwai waɗansu an ba su ƙasa diya, amma kuma hallo yanzu ana gani ya kamata a ɗan rage musu ƙasar, a kawo waɗansu mutane a kasu gurin. Ai da suka zo sun sani ai akwai guraren da bai kamata ba su kwatsa wannan guri da wannan guri, ko ina suka datsa sai su raba, kamar yanzu yanda Niger da Najeriya ai guri guda ne, sai aka daddatsa su. Wancan sai a ɗauko wasu a gama su wanda an san kamar ba su da culture guda ko kaza, wanda sun san ko mun badin ba daɗe wata ran sai sun caku. To wannan zai musu amfani, he shi yasa suka yi shi. Wanda suka san kamar suna da kawai kamar 'yan gida guda ne, sai a raba su, kamar yadda aka raba Niger da Najeriya. To kamar haka ne. To yanzu kuma suna so su ƙara wani sabon kaso kaso, kamar yadda kun ga Sudan yanzu sun kasa ta gida uku. Tunda can Sudan daman sun gane akwai 'yan baƙaƙe baƙaƙe, akwai 'yan jajaye jajaye, akwai 'yan Laraba Laraba da wani, suka kwatsa su guri guda. Sun san tôt ou tard bombe à retardement ne, wata ran kawai za su ce a wancan ya ce wancan ya mallake shi, wancan ya ce wancan iya saman shi. To dama haka suke, divide to conquer shine diviser pour mieux régner. Abinda suka yi kenan Conférence de Berlin, kuna ganiya, Berlin Conferences, abinda suka yi kenan, divide to conquer. To wannan shine yanzu ma suke nan, recolonisation na Afirka ne suke yi, kuna ganiya, recolonization ne na Afirka suke. Wannan kusa da kanku abinda suke nema su yi a yanzu kenan. To yanzu Najeriya ta tahi ta taka hurumi na wata ƙasa wanda 'yan ƙasar ba da amannarsu ba, suka je kawai suka afka ma sojojin ƙasar. Kawai Faranshi ne kawai Macron ya kira Tinubu. Talon lokacin da waɗannan soja suka ritsa shi, ya rasa inda zai yi, aka samu daga cikin soja inda suka je suka ɗan kuɓutar da shi, suka ɗan hudda shi, suka kai shi wani guri suka laɓe. Waɗansu suka ce embassy kin Faranshi aka kai shi, da yawa suka ce embassy kin Faranshi ne ki. Amma har a yanzu haka sojojin masu neman su yi coup kin suna da dama. Ko da Pascal Tigri Le Tigre ya bari, akwai waɗansu. Shi yasa suke gani har a yanzu ya kamata wai a zo to a kare shi. Da suna a kare shi kuma a yi ta kawo waɗansu sojoji kuma da waɗansu 'yan ta'adda Wanda za su kama AES matsala. Abin da ake diba, tunda ba yau ba wannan AES kin ta tsaya musu, ta tsaya musu, tunda sun rantse ne ita wannan ƙungiya ta AES za su yi ƙoƙari su ga sun ga bayan mu. To bi iznillahi ta'ala ba za su ga bayan mu ba. Kenan ƙasashen AES, mu holka daga barci, kamar yanda saƙon gaggawa da ne zuwa ga 'yan AES kuma da 'yan Najeriya, kuma da yanzu yunkurin raba Najeriya ita ma za Tinubu zai musu aiki, kuma daga baya kuma shi ma Tinubun za su kashe shi, kuma hallo Najeriya kuma hallo su yi abin da suka ga dama da ita. Tunda su Tinubu tsaki ne, me musu saura yanzu a duniya? To za su yi su dan lokacin da ya dan mushi saura, su dan yi amfani da shi da sauransu. In ya so lokacin bai nan, su bar muku bala'i a Najeriya. Wallahi ku tashi 'yan Najeriya. Wallahi ƙauna ta sa nake wannan kira a matsayina na ɗan Najeriya. Ɗan Najeriya, ina son Najeriya, ina son Niger. Wanda ya ce maka Niger da Nigeria ba ɗaya ba ne, ƙarya ce ke maka. To amma yanzu tunda kwakwalen mu sun tsaya a haka nan, tunda Conférence de Berlin ta zo, wanda ba a kai wa'ansu 'yan shekaru ba, mu da ba a iya zaya wai ka ce wai shekara 1000 haka aka tashi gida guda, kaka yi zancen wai a Niger da Najeriya shekara 1000. A'a, ɗan gida guda ne, kamar a ce gida guda ne, wani lattijo ne iya da mata guda biyu, da ya mutu shikenan matan kamar yadda ake yi, sai wannan ta raba katanga. To haka ne aka yi, wannan ta sa katanga ta raba da ita da iyalinta, ita matan da ita da iyalinta. To shine misalin Niger da Najeriya nake baku. Kamar a ce magidanci ne ya mutu iya da mata biyu. To mata biyu kinan da gare shi, bayan ya mutu aka ce a bari a raba gado, gida guda ne kuma ya bari, gida ne mai faɗi. To kawai wai dan ka kawai kowace tana so ta samu harabarta, shikenan sai aka sa katanga aka raba. Haka ne Niger Nigeria. To wancan da wancan kin ba ƴan uwa ba ne, ba jinin su guda ba? To me zai raba su? To wannan ka ɗauki misalin Niger da Najeriya da ake cewa Hassan da Hassan, wannan Hassana da Usaina. To haka ne. Kalka yanzu ya kai ana ba da misali har tsaki a waccan ƙasar da waccan ƙasar, lokacin da aka yi kaza abin ne ai mu duka ɗaya ne. Niger da Nigeria, kakka sa wani abu, kalka raba komai. Niger da Nigeria jini guda ne. Nasaru sun sani a in suka bar wannan empire ce, Hausa Empire kin nan, kamar wannan Kanem Borno kin nan, ka kama da Chadi zuwa abin ne, duka waɗannan ƙasashen ka kama mini duka, duk waɗannan ƙasashen mu ne. Chadi su can ka tahi har wajen Kamaru, Kamarin nan, kamar yanzu haka ba akwai Hausawa ba? Ka zo ka kama wajen Agadas, ka dawo nan duka, ka zo kakaf ka tahi Adamawa, ka tahi ina ne, duka wannan Yola da sauransu, duka waɗannan sun shiga cikin Kanem Borno Empire. Babban empire ne. To nasaru suka ga za su yi, waɗannan mutanen suna da al'ada, suna da culture, suna da kaza, kuma musamman da suka zo suka ga waɗannan Hausawan suna da abubuwa na administration da sauransu, suna da gashi da suna system of government da sauransu, sai suka ce kai, waɗannan in muka bar su hakan ga a dunkule wannan ƙarhin mu za su yi, gara kawai mu dan ciccira su, mu raba wa'ansu mu kai su can wajen Kamaru, wa'ansu a gama su can a hudda su a ce ta zama Chad, wata can a gama ta da wannan, a ɗauko wa'ansu wanda aka gaba iri irin su ba ne, ko ba su da aƙida guda, ko wa'ancan su ba musulmi ba ne, wa'ancan su kaza ne, ainsi de suite. Kuma sai suka zo da mission na Christianity da sauransu, sai su gama ku da addini, su gama ku da wannan, haka duk suka caccakula mu. Yau in ka ɗauka duk waɗanda ake ko waɗan addini ko waɗan ƙabila ko waɗan kaza, me yasa su suka yi abin? Su suka yi abin. Ils ont très bien calculé. Sun yi calculé kin abun su. Nasara nazari gare shi, baki ko bai da nazari. Shi kawai baki kawai manta ke shi abin da zai samu a yau, gobe kawai babu ruwan shi da ita, ba ruwan shi da gobe. To shi kuma bature iya dibin abin da zai bar ma jikokin shi da tattaɓa kunnen shi. Amma mu a yau ne muka gani kawai, in mun samu a yau shikenan ta ƙare, gobe ta ba kanta, ba ruwanka da abin da gobenka za ta samu. Shi yasa shugabanninmu babu ruwansu da su yi wani abin da za su bari in sun mutu ma a ce su suka girka kaza. Su a yanzu za su ci ko ɗiyansu da su da ɗiyansu shikenan, amma al'ummar su babu ruwansu da ita. Kuma wannan duka abin da turan da suka mun mulkin mallaka ne suka samu a kwakwale. Kal kai kishin al'umma ka gaba ɗaya, kai kishin kanka kawai, individualism. To wannan duka iya cikin abubuwa guba da colonization ta gada mu. A yau zaka ga 'yan Afirka da yawa ba mu da komai sai egoism. Kowa kan shi sani, kowa kan shi sani, babu ruwan shi da al'ummar shi, babu ruwan shi da wani abu wanda zai in ya mutu ya bar legacy, a ce wane legacy kin wane ne, gadon wane ne, wane yayi kaza. Su kuma nan in ka ɗauka turawa, kowa so yake ko da presidency ya hau ya bar wata legacy wanda ko da ya mutu za a ce ai wane president wane shi ya shiga cikin history, shi ya kaza, shi ya kaza a America, shi ya kaza, shi ya kaza, shi ya kaza, a rubuta shi a cikin kundi na tarihi na ƙasar. To mu kuma ina baƙaƙe, tun da aka mu colonization sai aka samu wannan kawai kai in ka samu shikenan, kowa ma ya rasa, Babu ruwanka da legacy wanda zaka bar ma al'umma, ka kashe su ma zaka yi. To Najeriya, wannan sojoji da ta tura kuma ba da izinin majalisa ta wannan ta dattawa ba, ko Senate ko House za a ce na Najeriya. Haka kawai aka tura su. Lokacin da Talon ya kira da aka ritsa shi, ya kirayi Macron. Macron ya ce, "To bari in kira yaro na Tinubu." Ya kira Tinubu, ya ce kai, ya ce maza maza tura sojojinka, saboda Macron da ya sha dama iya da sojoji a can, kamar yadda shugaban kasa General Darme Abdulrahman Tchiani yake faɗi ba yau ba. Kuma su 'yan Benin, shi Talon ya sani, dan a yi maskekin abubuwan, dan ka a gane, a yi ruwa-ruwa, sai aka ce wai an tado wai sojoji daga Ivory Coast, wai daga Cote d'Ivoire aka turo sojoji suka zo na Horanshi, wai sojojin Horanshin a Cote d'Ivoire suke. Ba ya ce ba Cote d'Ivoire ma Macron ya ce yanzu iya nan iya tsatsara zai ƙwace sojojin shi da waye, ƙarya ce. Ya ce kuma iya nan iya magana da shi da Tinubu, za su yi arrange gani yanda zai kawo base nan wannan gashi da suna Najeriya. To a yanzu haka akwai zancen shekaran jiya da nake muku, ko jiya jiya zancen da nake muku, Tinubu ya tambayi Macron, ya ce mishi iya so zo kama mishi a yaƙi ta'addanci. Menene kenan? Iya gayyata shi ne kawo muku military base. Kuma a yanzu haka diya 'yan Najeriya suna cewa sojojin horon shi ma suna Najeriya, amma dai a rihe ana ruha-ruha ne, saboda sun san aƙidar 'yan Najeriya ba sa so a kawo musu military base. Tun zamanin independence Ingila ta so ta kawo sojoji, a Abubakar Tafawa Balewa, Allah ji karan shi, ya ce nyet, ya ce a'a, bai yiwuwa, bai yiwuwa. Abubakar Tafawa Balewa ce a'a. Sun yi yunkuri su kawo, Abubakar Tafawa Balewa ce tu safsa. Kaga jarumai na jiya na Najeriya, Najeriya ko ta jiya wadda Ingila ma kanta tana shayin Najeriya. Me aka yi? Aka yi Faranshi. Ingila ma da ta ma Najeriya mulkin mallaka, wa'annan mazajen na jiya da suka yi cara, su Ahmadu Ra'aba, Ahmadu Raba, wannan Sardauna, Sardaunan Sokoto ko, to Ahmadu Bello da shi da Tafawa Balewa, su suka ce ba yanda za a yi Najeriya wata rundunar soja ta zo ta yi base a Najeriya. Yau 'yan Najeriya irin su Tinubu da irin waɗanda suka shuɗa, tun da yake ba wanda ma ka base a lokacin Obasanjo ne Amurka suka so su kashi ma aka taka mishi birki. Zamanin Obasanjo Amurka sun nemi su ka military base, aka taka ma Obasanjo birki. To amma yanzu Tinubu iya ƙoƙari ya kawo muku gashi da suna military base na Faransa kuma da na America. America, tunda Trump ya ce zai kama maya, ko ya kama maya ko kuma a bashi ya zo ya yaƙi ta'addanci. Menene in an ce a bashi yaƙi ta'addanci? Me ya kawo military base kenan. To Tinubu kuma Macron iya riƙe da lagon shi, akwai kuɗaɗen shi da dukiyoyin shi da abubuwa, kuma akwai ababe da suka yi da Macron tun kafin ma a yi zaɓe, iya zuwa horon shi Tinubu. Duka wannan information kin muna da su. A nan America Tinubu iya da case da yawa da su. Ya tahi ya yi fake degree a nan, an je an diba Chicago wani school da ya ce babu, bai yi ba. Kuma iya ta'amuli da ƙwaya a nan, DEA, Drug Enforcement Administration, suna neman shi, iya da case da su. DEA, Drug Enforcement Administration, da FBI da CIA duka suna da case da Tinubu a nan Amurka. Wani lokaci suka so su yi releasing kin file kin shi, sai gwamnatin Amurka suka ce a'a, ku bari, zai mu amfani. Kun ga kenan he is an American agent kenan, ya zama agent na America, sai yanda suka ga dama za su yi da shi. Ai wannan manyan ƙasashe haka suke ma shugabannin mu da yawa. In suka zo Turai, akwai abubuwan da in suka ga dama za su iya sa su yi. Akwai irin abubuwa da suke yi blackmailing kinsu, ko ai blackmailing kinka, akwai hanyar da za a yi blackmailing kinka. Ai ku 'yan Najeriya kun san me blackmailing. Kamar akwai hanyar da za a yi a iya maka sharri, kuna ganiya. To don to wannan shine shi Tinubu, America tana riƙe da ta ci gunin shi, kuma Faranshi ta ci gunin shi, babu yanda zai yi. Yanzu wannan zaɓi ya rage ga 'yan Najeriya waɗanda duka suke tsammani abin da muke faɗi ba haka ba ne. Amma 'yan Ibo a yau da yawa, 'yan kudu, wallahi ba su san wannan mulki na Tinubu. Ku je ku diba duka kafafen labarun ku wanda ake na English, wannan hari da Tinubu ya kai ma Benin, ku je ku da 'yan Ibo suke Allah wade da abun da yi. Kuma 'yan Ibo suka ce Tinubu ya cuce su ma, ya cuci Najeriya. Suka ce Najeriya bai kamata ba ma a ce kamar Tinubu iya ikon Najeriya, mutumin da baya da nagarta, wanda amma duk da rashin nagartar shi, duk da irin wannan fayil da gare shi, malamai da suka tashi Malaman Arewa dukansu suka tashi suka ce Tinubu shine wankakke, suka ce Tinubu shine ba wani musulmi ma kamar shi. Suka yaba shi, suka hau hal mumbari, suka ɗauko ayoyin Ƙur'ani, suka yi ta yaba shi, suka ce ma mabiyansu kuje kuje wa mishi, saboda dukansu an ɗauko kuɗi an ba su, kamar yadda Dr. Idris, Allah ji karan shi, Bauchi ya ce miliyan 200 biyu biyu aka gama aka ba wa'annan malaman. Wannan Dr. Idris ya faɗi, ba ni ba na faɗi, malamai da suka faɗi. Shi ya ce har an tunkare shi, an neme shi a bashi, ya ce bayya so. Allah ji karan shi. Kuɗi da aka ba da kuma ya ta tuguma su, suka yi ta yaƙar shi da Kuta Idris kin. Babu irin yaƙar da Kuta Idris Bauchi Dutsen Tanshi ba yanda waɗannan malamai 'yan ƙungiya ba su yi ba a bisa kan wannan abubuwan da suke yi na kwaɗai, na neman abubuwa a gurin wani gwamna, wani wane ne, wani kaza kaza. To voila, waɗanda aka sa da sunan addinin suka je, ba abin da suka ma arewal. To wannan halin da 'yan arewa suke ciki, da malaman da sarakan da wane ne, yaushe ne arewa za ta falka? Sai an tarwatsa ku. To wannan invasion da aka je aka yi na Benin, this is in violation of international law. Sun yi violating kin duk wata doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba a zuwa a kai ma wata ƙasa hari sai da mandate, sai an taya an samu mandate a United Nation. In ba ta ba da mandate ba, ba a zuwa a je a kai ma wata ƙasa hari. Waye ba su mandate? Don in kwatanta muku, da yake horon shi ce take bayan abin, United Nation ba za ta yi condemning ba, za su ce a bai komi tunda tare suke. France ce. Yanzu France so nawa Mali tana zarginta, mu muna zarginta, Niger, Burkina tana zarginta da su suka kirkiro ta'addanci. Mali ta kai karan su ma. Ina wannan file kin yake? Ko taɓa shi ba za su yi ba. Kenan mu mu tashi da kanmu. Wa'annan Turawan kansu a haɗe ke, mu Afirka mu ne kanmu ba a haɗe ba. Haka Allah ya gaya mu, ya ce su kafirai, ya ce kansu da sashen su iya taimaka ma sashi. Ya ce to amma ku in ba ku yi ba, to fitina za ta kasance a ban ƙasa. Kuma duka malamai kun san wannan, yau ba zan hau mun bari ba, amma da kun sani. To ya ce dole sai kun tashi kun haɗa kanku. Yanzu Najeriya ga ta Nijar ƙasar musulmi, Benin 'yan uwansu ne, kuma akasari akwai musulmi, ko da Kirista ne, dukan mu dai 'yan Afirka ne. Kal wani addini ya zo ya raba mu. Nasaru akwai Kirista, akwai musulmi, amma ba su taɓa rabuwa. Laraba akwai Kirista, akwai musulmi, ba za ka taɓa ji Larabawa tsakanin su wataran ka gani wani ya je iya kai ma wani hari. Amma sai baƙaƙe. Me ya same mu baƙaƙe? Kenan gobe in wani nasara ya ce mu dabbobi ne, kenan kar abin ya mu ciwo. Dabba kai ko dabbobi, akwai dabbobin da bisa kai ma junan su hari sai wanda suke jinsi guda da sauransu. To sai bakin mutum. To yanzu wannan juyin mulki na Benin, Najeriya ta je ta tafka abin kumya. Ta je Benin ba bisa kan ka'ida ba, kuma ta violating kin duka wannan harka na international law da sauransu, na alaƙar ƙasa da ƙasa. A alaƙar ƙasa da ƙasa ba ta da mandate ta kai musu hari. Kuma hallo majalisa ta dattawa ta Najeriya ba a ma shawarce ta ba. Tinubu kawai da Macron ya kiraye shi da gaggawa, kawai ya tura sojoji, sai da ya je kai ma Benin hari kwana guda, kuma ya dawo ya nemi approval na 'yan Senate da 'yan majalisar dattawa. Ko ya zo ya nemi approval kinsu, har aka yi dambe a ciki. Ba kun gani ba, har dambe an yi, kuma 'yan kudu da yawa suka ce ba su yarda ba. Amma duk da wannan, Macron ya ce dole sai ka tura su, ko kuma ka san abin da yake jiranka. Saboda Macron uban gidan shi ne, ya san abin da ya haɗa su da Macron, ya sani. Taw don haka ya sayi wanda zai saya, aka ba waɗanda aka ba kuɗi, wanda da yawa 'yan Najeriya akwai wanda suka tuntuɓo ni suka gaya mun. Na gaya muku a cikin waɗannan waɗanda suke cikin, ko akwai 'yan Senate ko kuma wanda suke 'yan gashi da suna rep, waɗannan akwai wanda ina da alaka da su. Kat abin da muka samu labarin, akwai wanda aka ba kuɗi, 'yan kudu kuma suka tashi suka miƙe suka ce ba su yarda ba. Yanzu a nan a ciki har dambe an yi, dambe an yi dambe. Amma duk da haka aka yi ƙarhin waɗanda suke bisa so a je a tura sojojin Najeriya, tunda wannan da kuɗin harajin 'yan Najeriya ne, kenan suna da inci. To kun ga yanzu Najeriya babu demokradiyya. Demokradiyyar da ake kariya ga ta babu demokradiyya. Demokradiyya aka ce government of the people ko ha By the people, for the people. Ita ce demokradiyya by definition. Definition wannan ta George Washington ita ce kowa ke ɗauka. George Washington, shugaban America na farko. To wannan shine definition kin shi ce duka wannan ake ɗauka. Democracy, government of the people, by the people, for the people. To yanzu ina suke the people that voted Tinubu and he betrayed them? Ya je ya tura waɗannan runduna without the approval of the people. So what is the democracy here in Nigeria? Ina democracy take wadda aka tahi a kare? An tahi a kare democracy ba da yawun 'yan Najeriya ba. 'Yan Najeriya kuma suna zamne, babu ruwansu. Rep da kuka tura da senators da kuka tura, dole sai sun zo sun gaya muku dan me aka tura sojojinku Benin ba da amincewarku ba. Kafin a tura, za a zo wanda yake senators ne na Kano, kamar a ce Kawu Sumaila, sai zo ya ma 'yan Kano bayani, to kun ji, kun ji ga abin da ake ciki. Haka ake yi. Muna nan duka abubuwan da yake hora kamar irin tsarin Amurka ne. Yanzu a nan ni constituency ne, senators kina zai je wani abu ko wata doka ta wannan za ta huto, wata ayar doka za ta huto, ban sani ba, ina da dama in yi petition kin shi, dan menene a matsayina na constituency, wannan constituency kinka, ka je ka ɗauki wasu doka baka zo ka shawarce mu ba? To haka ake yi. To amma haka kawai Tinubu yayi, ya je ya tura sojoji, sai bayan ya tura sojoji ya zo nemi approval, kuma approval kin ba a ɗauki lokaci ba, aka zo aka nemi constituency, aka tambaye su in sun yarda ko ba su yarda ba, kawai aka tura. Amma ana ya raya muku cewa demokradiyya ake. Haka ake demokradiyya? To wannan ba demokradiyya bace ake a Najeriya, anarchy ce ake yi a Najeriya, ina gaya muku. Kawo wannan fashin baki ne na siyasa ko anarchy ita ce ake yi. Kenan yau duka waɗansu abubuwa na siyasa ne za a riƙa jajjehowa. To don haka kenan wannan al'amari ya keta doka ta ƙasa da ƙasa suka kai ma Benin hari. Amma kuma su ma 'yan Benin da yake ba su san incin su ba da yawa, kuma da yawa ba su damu ba, abin da ake gani suke kawai, tunda 'yan Afirka da yawa ba su san incin su ba. Kenan shi yasa nasaru sai su zo su yi abin da suka ga dama a cikin ƙasashen mu. Ya za a yi a ƙasar ku a je a tura wa'insu bakin sojoji su zo su mamaye ku, kuma kuna zama 'yan ƙasar ku ki hutowa ku zauna? Sojojin da suka yi yunkurin su yi juyin mulki, sojin ma ya fito ba Allah, Pascal Tigrikin, iya kiran su, iya cewa ku huto, ku huto, suka ki hutowa. Shikenan a lokacin nan Talon, wanda suka kuɓutar da Talon, suka gaugawa aka je aka kira Macron. Macron dama akwai sojojin shi suna nan a Pendjari, park na Double Bay da sauransu, inda ya ta kareta, dama akwai su, mun san akwai su. Kawai yanzu jire ne ke kawai Tinubu ya turo. In Tinubu ya turo, kenan Tinubu ya bashi kariya. In wancan sojojin na sai su fara barin wuta, kuma hallo su ba su duka location inda sojojin suke. Abin da ya faru kenan. Shi wani officer na horon shi da kanshi ya hodi, ya ce horon shi ce, ya ce duka ita ta yi assisting kin Najeriya. Ƙarya ce. Najeriya, kamar yadda Manjo Hamza Al-Mustapha ya ce, sojojin Najeriya ce yanzu ba su da training shekara 20, sun koma da su da 'yan sanda duka ɗaya, saboda an maida su kawai 'yan siyasa, babu ruwansu kawai, ba a ba su kayan aiki mai kyau, babu biya mai kyau, kawai haka aka bar su. Shi yasa ko in an tahi ma su je su yi operation, babu kayan operation kin. Shi yasa su Turji ce sun koro su ko sun amshe tanki ko an yi wane ne. To wannan zaka tura su yaƙi a yanzu? To shine matsalar. To kawai ai shi Macron daman dan a tura su ne. Sai da yawo ma da aka so a tura ta Niger, sojayan sai da yawo duka in babu horon shi, wallahi Allah ba abin da za su ma Niger. Sojojin Niger ko ba abin da za su iya musu. Horon shi ita abin da ta yi ta ihun sai da yawo ta shigo, in so ita ta fara barin wuta, ita take da makamai na kirki. Don wannan sojoji da za ka kasu wani sai da yawo, billahi lazi la ilaha illa, wannan sojoji na sai da yawo aka kasu ko a kasa IS kakkaf duka wannan ƙasashen, wallahi IS gaba ɗaya suna shahe su. Saboda wannan su sun jima suna yaƙi, yaƙi suke yi. To wanda yanzu ga su an hana su su yaƙi na Najeriya, ba wai ba a ba su training ne. Najeriya ku ta yi sojoji, Najeriya a Afirka ta yi sojoji. Ina sojoji, manyan sojoji irin su Gawan? Najeriya da take da Gawan, General Gawan, manyan sojoji, ta yi su Ironsi, ta yi su Murtala Muhammad, ta yi su Abacha, ta yi su IBB. Waɗannan lokaci sojoji sun wuce a Najeriya. To tunda demokrasi ta zo aka kashe sojin Najeriya. Amma Najeriya baka gaya mata soji, billahi lazi la ilaha illa huwa. Mazan jiya sojojin Najeriya, akwai sojoji a Najeriya ƙwarai da gaske, na karanta tarihinsu. To wayannan a yanzu Najeriya ba ta da soji.
Saboda 'yan siyasa kun ce démocratie kuke so, to 'yan démocratie tun da suka zo aka kawo muku harkar ta'addanci. Zamanin soji Abacha ce 48 hours, in kaga an ce wani guri gashi nan an samu wata crisis wadda ba a yi ba solving kinta in 48 hours, sai ce to is something else, wani abu ne can daban. Kuna ganewa? Sani Abacha kenan, Allah ji karan shi. Manjo Almustafa su ne sojawa a lokacin su aka yi sojawa lokacin su Manjo Almustafa. Manjo Almustafa ya nemi zaɓe, waye zai bashi a Najeriya? Saboda Najeriya is corrupted. Kenan waye zai bashi? Wa zai ba Manjo Almustafa? Da ma ya fito takara ba Allah na ce ina za su zaɓe ka? Kai adalci kake so a Najeriya, ba a san adalci yanzu. Rashawa ta mamaye Najeriya. A cikin listin country na Afirka wanda suka yi rashawa da cin hanci da almundahana, Najeriya ita ce sahun gaba. To ku ba ku gani. To wannan sojoji ba su da training, yanzu me za su je su yi a Benin? To sun je sun taka doka ta ƙasa da ƙasa, suka mamaye Benin. To kuma yanzu wannan ita Faranshi daman tana nemo ta dawo AES ne, tana neman ta dawo AES. Kuma wancan ma ai lokacin nan yunkurin da aka yi na aje a kai ma Niger mamaya, Allah bai yi ba haka, suka rasa yadda za su yi. To akwai wani wanda na gani wanda shi ko menene Center menene for Democracy and Development a yake, wani professor ne ko menene, ya fito, RFI sun kiraye shi, RFI suka kiraye shi, ana ce mishi wane ne, Jibrin Ibrahim, wani Jibrin Ibrahim dan Najeriya ne. To daman lokacin da aka yi juyin mulki ma a Nijar ya fito iyayen su maganganun shi ne iya harbatu a RFI. Wannan duka karnan horon shi ne, wasu 'yan demokradiyya. Ya fito shi wannan journalist na RFI ya tambaye shi, wai ya ne wannan Najeriya wayan ta zama wai gendarme d'Afrique? Ha, wai Najeriya ita ta zama policeman of Africa. The Nigeria now has become a policeman of Africa. To shine journalist kin ya tambayi shi wannan wanda ake ce ma wani professor Ibrahim, wannan Jibrin Ibrahim, Center of Democracy and Development, shine wannan professor kin. Sai ya ce ai Najeriya ya zama wajibi ma tun da giwala Afirka ce, Benin an yi juyin mulki, Najeriya ta je maza maza, tunda Talon ya kira su da gaggawa su je su daƙile. Ce to ya aka yi kuka daƙile na Benin, ba ku daƙile ba na Niger? Ya ce na Niger c'est déjà trop tard, parce que a lokacin nan sojojin Niger tuni har sun kama komai da komai, déjà sun yi installé. Ya ce tunda sun yi installé, ce kenan ils peuvent rien faire, ba abin da za su iya yi su yan sai yawo. Tunda ya ce sojojin Niger tuni har sun samu gurin zama. A'a, ina wannan sojojin Niger ba wai ko a lokacin da kuke wani wannan Benin dai ƴar ƙaramar ƙasa ce, za ku iya bankare ta da wannan. To amma a lokacin nan ma ita France so ne ta kawai CEDEAO ta yi engagé su shiga. To kuma akwai a Niger sarƙaƙiyar da suka samu kansu, akwai Amurka a lokacin nan. Amurka munafukai ne. To Amurkawa suna so su yi alaka da mu, amma dai inda Faranshi ko da sai dai za su samu wata dama mai busu so a ce an ka hari, su suna ciki ba su yi komai ba. To wannan kin ma Allah ya kawo wannan kin, Amurka suna nan, 'yan ƙasa sun huto. Bayan 'yan ƙasa sun huto sun yi da fifi, ba su iya kai mu hari saboda sun ga 'yan ƙasa suna bayan sojoji. Bayan hakan ga kuma hallo ga addu'o'i Allah ya mutse duka wannan addu'a ce ta sa duk wannan abubuwan, les conditions là se sont réunies, yanda da tarsar ke ba yanda za a iska mu hari. Ba yanda za a yi. Ana cewa daram duk 'yan Nijar suka fito, daman sun gaji da démocratie. Duka 'yan Nijar da tsoho da yaro, kwanmu da kwalkwatal mu muka fito. Daga nan muka kira muka ce kwat kowa ya fito, mutane suka yaɓe Palais des Sports, waye ko ina aka cika garin Yamai. Aka je kuma aka je aka yi ta zaman girki a gata da suna Escadrille. Ni ma da kaina yadda na ɗauki jirgi na tafi Escadrille kin. Muka ce yaƙin wannan za a yi shi, kuma wannan turawan sai sun tahi. Lokacin nan duk wata base da ka sani na NATO suna Niger, amma da ikon Allah Général d'armée Abdulrahman Tiani duka ya tura su ya raka su gida. Kun ji abin da ya faru kenan Niger. To Niger a lokacin nan jama'a ta tashi ta yarda da sojoji. Bayan haka Amurka suna mana hucin su a lokacin nan, suna airport wannan, suna can suma suna base, gashi da suna Saint, suna ba Saint kin nan. Daga nan he suka tashi su dai dan ka a ce kaza, suka sullube suka koma Agadas suka tare 201. Abin da ya faru kenan. To yanzu a lokacin nan su Amurka sun dan ja kunnen horon shi, sun ce ta yi hankali ta kiyaye. Ils sont pas d'accord dai da ai wani wani, sun ce eh suna son kaza tunda za su yi déclaration de principe, tunda shi coup d'état in an yi shi dama akwai déclaration da ake ta déclaration de principe.
Babu wata ƙasa a duniya wadda za ta fito ta yi approving ta ce eh, coup d'état, amma za ta yi déclaration hakan gade kawai a tahidi. Eh, on va condamner, condamner, eh, shikenan, eh, après ça va passer. To wannan shine. Donc yanzu wannan shi wannan Jibrin kin Ibrahim, Jibrin Ibrahim kin sai ce ai Niger ce, ai kaji kaji ga abin da aka samu, matsalar da aka samu a Niger. Yace su wannan sojoji tuni har sun samu gindin zama, ba yanda za mu yi da su. Yace wannan kwa na Benin da ya kira mu déjà sojojin ba su samu gindin zama ba, sai muka ce to da gaggawa gara a je kawai a ideology kin su shine voilà. Bai ce ba a sai ku horon shi kuka kira mu, RFI ce ta kira shi, a média mensonge. Wannan gidan, wannan gashi da suna gidan rediyo na propaganda shine a RFI, su suka kiraye shi wannan professor na Najeriya, Jibrina Ibrahim, professor ne na Center of Democracy and Development. To tana wa 'yan Najeriya kun san shi, ni dai na gan shi dai hakan gade a video, ina bibiye abubuwan da ya faɗa. To sai shi wanga Isuhu Tuggar, shi ma da ya fito yi magana, an ya zo da shi da minista, foreign minister na abin na Benin, sun haɗu a nan Abuja, an zamana an tantamna a game da lokacin da za a tura sojojin, yaya ne, to abubuwan ya suke ciki. Sai shi Isufu Tuggar ya ce ai matsala Najeriya wai ba wani abu ba ne, wai problem kin Najeriya, ya ce wai ita Nigerian internal problem, ya ce problème interne na Najeriya, ya ce shi lalle is linked to its external problem. Wai problème kin Nigeria interne, c'est lié à son problème externe. To problème externe menene? Problème interne kin Nigeria bad governance ne. Isufu Tuggar, ka faɗi da kyau. Eh, kai ba ɗan diplomasiya ba ne, ka san matsalar ku ta Nigeria. Bad governance, corruption, that's the internal problem of Nigeria. To menene external problem na Nigeria? Ya ce wai external problem na Nigeria shine duka wannan abubuwa waɗanda sauran ƙasashe su suke kama Nigeria problem, kamar yanzu irin su Benin, irin su Niger, irin su sauran ƙasashe kenan su suke kama musu matsala. Kenan kafin matsala ta faru a can, gara su su je su daƙile ta. Wa hudo Boko Haram? Boko Haram ba daga Nigeria ta so ba, ta je ta mamaye Niger, ta mamaye Kamaru, ta mamaye Chadi. Daga ina ta huto? Who is the problem here? Nigeria is the problem to its neighbor. Nigeria ce problem ga makwabtanta. Boko Haram Nigeria daga nan huto, bandit daga Nigeria huto. Tunda shi ma Christopher Musa na lokaci na ya ce wai Lakurawa wai daga Niger suka huto suka zo nan. Horon shi ta kirkiro su, kuma horon shi alaka kuke da ita, sai suka tafi suka tare a can. Saboda Nigeria ta zama mafaka ta 'yan ta'adda. Na Benin kin wa'annan, insha Allahu su ma ƙarshen ta za su koma can, dan Talon a yanzu in an maida shi ma, Talon da zai tafi ya bar mulkin. Kuma 'yan Benin a yanzu wannan in sun bari an daƙile shi, to ina zuwa ko zuwa gaba Talon kin nan in dai iya nan ko sai an samu wani sojoji kuma sun mishi juyin mulkin a nan. A nan dai Benin kin. Tunda abin ne ya zama ruwan dare gama duniya. Duk yanzu ƙasashen da ba su tashi ba ga Turawa, to wallahi sun rasa ƙasashen su. Yanzu kun gani sojojin Ukraine ne ake ka a nan Afirka. Suna nan yanzu yaƙin Ukraine shine ake maido shi nan Afirka. Amma da sunan kai Isuhu Tuggar ɗan diplomasiya ne, wai ka ce wai Nigerian internal problems is linked to its external problem. Huh? Nigerian internal problem, it's linked to its external problem. That's not true. Wannan ba gaskiya ba ne. Shi yasa ya ce don hakan ga dole ne sai sun tashi. Ha? Sai ya ce in suka tsaya suka bar wannan coup d'état kin na Benin ya huce, ya ce ba su ma kansu ba adalci. Eh. Ya ce we will not do ourselves any good by letting this happen to Benin. Ya ce ba za su wai ba su ma kansu wani adalci ba in suka bar wannan coup d'état kin na Benin ya huce. Don haka kenan they have to tackle this coup. Dole ne sai sun tackling kin wannan coup d'état kin na Benin. To ba ku kai tackling kin shi ba, Isuhu Tuggar, in gaya ma. Wanda suka yi tackling kin shi uwayen gidanku ne, su ne horon shi. Horon shi Macron ya kirayi mai gidanka Tinubu, ya ce ma Tinubu to kashe shi. Ita horon shi an rabu da ku ne. An rabu da guzuma ne dan a halbi karsana. Abin da ya faru kenan. Dan ku shin gaya muku. Babu wani Najeriya da ta je ta daƙile wannan juyin mulki a Benin. Kuma har yanzu shi Talon ba wanda ya gan shi publicly. Ba wanda ya gan shi. Eh, ba wanda ya gan shi. A ya huto gashi nan public an gan shi.
Ya zo to the media, ya zo ya yi wani magana, ko journalist sun zo sun ya yi interview, an gan shi, gashi nan babu. Wayannan duka yawanci gashi da suna old videos ne aka yi ta sawa, tsahin video ne aka yi ta sawa. To kuma wannan an yi aiki da AI ne. Sauran abubuwan da aka yi ta yi su ne artificial intelligence aka zo aka ɗaɗɗauka duka aka haɗa abubuwan da waɗannan tsahin video da aka yi ta watsawa, saboda yanzu har yanzu ba su samu suka shawo kan al'amarin na Benin ba. Har yanzu ba a shawo kan shi ba 100 saman 100. Sojoji ba su da control, ba su da komai, amma suna da waɗansu abubuwa da suka riƙe. Kuma akwai waɗansu generals da suka kama na Talon, waɗanda tana ko generals kin dan tana ko suna tare da Talon. Talon iya da 'yan sojoji kaɗan wanda suke tare da shi, amma waɗanda suke so su mushi kukin suna da yawa. Ba wannan Tigirkin ba ne, Tigiri ba Pascal Tigiri kaɗai ba ne, akwai saura kenan. Shi yasa kuma yanzu za su yi amfani da wannan damar don su kawo ma AES hari, ko su ƙara tara 'yan ta'adda, su ƙara samun waɗansu information na AES don su cutar da mu. Kuma kun ga wannan abu na wannan takun saƙa tsakanin Burkina Faso da ita da Nigeria. Jirgin Nigeria, a yanda su gashi da suna Nigerian Air Force suka ce a wai jirgin zai tafi Portugal ne. Ƙarya ce, that's a lie, saboda Portugal sun ce sun yi disclaiming kin abin da Nigeria ta faɗi. Sun yi disclaiming, sun ce ƙarya ce, ba Portugal zai tafi ba. To ya aka yi jirgin da ya tashi zai tafi Portugal zai bi ta Burkina Faso? Portugal dai za ka bi Niger ne ka tafi Algeria, daga Algeria Mediterranean Sea, daga nan shikenan ka shiga Portugal, ka shiga Europe. Kana huce Mediterranean Sea ka shiga Europe. In kana so ko ka bi ta Niger kin dai, ka bi ta Agadas ka tafi ta Libya, daga Libya ma akwai Mediterranean Sea. Shine that's the easiest way. Kuma daga Lagos, Lagos ba akwai Atlantic Ocean ba? Daga nan ma duka kana iya ka bi hanyar. Me ya tado ka kai daga Lagos ka zo har Burkina Faso, kuma daga nan ka ce zaka ci Portugal? Ha, eh mana, wannan babu ilimi a ciki. Technically, geographically, ha, doesn't add up. Don haka kenan wannan kaga kama kama ne kuke, kuma ba ku san wannan abin da kuka bai kamata ba ma ku yi magana. Suka ce sun samu technical problem ne da sauransu. A'a, yan Benin, sojojin Benin suka tilastar da su, gwamnatin Benin ta ce dole sai ya sabka, saboda ya yi violating kin airspace kinta. In bai sabka ba, to ai suna da gashi da suna defense anti-aerian da sauransu, za su iya jefa mishi wannan su kaɓo shi. Suka ce next time in ya huce, duk wani jirgi da zai huce nan daga nan, su ma AES suka yi alert maximal, kuma suka rihe sansanin samaniyar su. Yanzu duk wani jirgi da zai ƙetare sansanin samaniyar AES za a kaɓo shi. Niger kun gani dai yanda Rasha tun bara ta kamu, ina ga S-300 shine wannan gashi da suna system de defense anti-aerian wanda aka kamu, muna da shi. Kuma sabon kayan yaƙi kwanakin wannan satin wannan Niger ta same su. Burkina Faso ba yau ba suke ta siyowa, Mali ba yau ba suke ta siyowa. Niger makamai suna nan, akwai na Rashan, akwai na Iran kin, akwai, muna da su. Mun shirya saboda mun san yaƙi ne za a kamu. Najeriya bata shirya ba, yanzu sun bari. Yanzu kuma gashi ne yanzu asiri da aka yi ta tona kwanan wannan, asiri da aka yi ta tona shi a kwanan nan. Akwai wani wanda tsohon SSA ne, ina gani na gwamnan, tsohon gwamnan Zamfara, wanda yake ƙaramin minista a yanzu, shine wanda ake cema Bello Matawalle. Bello Matawallen nan na gaya muku ko a nan America fa, da shi da wannan Badarin duka an ka sunan su a nan a cikin waɗanda ake cewa suna sponsoring kin ta'addanci a arewacin Najeriya. Ko wannan magana ku ta Najeriya ce kuke. Na gaya muku a nan America akwai waɗanda daga cikin malamai ana cewa sai an sa cikin list kin 'yan ta'adda. Kuna nan 'yan arewa ba ku san abin da ke faruwa ba, ko ku ba ku san me ake, babu wani lobbying da kuka iya a nan, sai dai can kawai rikici tsakaninku, ko kawai wanda gwamna waye, senate a ba da kuɗi ga waye, budget da za a ba da, ha, defense budget, saboda shi ake kashe mutane. Defense budget saboda shi ake shan jinin mutane a Najeriya. Saboda in aka fasa ta'addanci, to kenan za a rage defense budget. Shi kuma in aka rage, wani gani yake yayi asara a duniya, gara a ci gaba da kashe mutane saboda a ƙara muku budget de defense, ku je ku ta kashe mutane kuma da shi. Shi yasa kenan kullum akwai insecurity a Najeriya, ba za ta ƙare ba in ba Allah ya kawo shugaba ba adali mai tausayi. Allah ya kama 'yan Najeriya kuma shugaba wanda ya dace da su, shugaba adali, Mai adalci wanda zai tsare rayukan 'yan Najeriya, ba wanda zai cuce su ba. Allah ka raba 'yan Najeriya da irin waɗannan azzaluman na yanzu. Ya Ubangiji Allah, ka raba 'yan Najeriya, ka tarwatsa waɗannan annamimai irin su Tinubu, irin waɗanda suke sponsoring kin terrorism a Najeriya. Allah ka tarwatsa su. Wannan addu'a ce nake, saboda wanda ya cuci Najeriya ya cuci Nijar. Kuma Najeriya in aka kasa ta a yanzu haka ina da gado tawo sai kaka. Kun ga dai duk abin da yake a in dai siyasar Najeriya ce, in kai dan Najeriya ne, abin da kaje nake faɗin wannan kasan haka ne. Tun da aka ba Najeriya independence, zan kawo maka hal yau siyasar Najeriya, wanda suka hau, ya aka yi, wa ke da connection da wa. Ka ɗauko min ita tun daga NNPP kin da sauransu duka, ka zo NCNC, ka zo duka zan kawo maka suwa suka yi tun zamanin su Akintola, su Obafemi Awolowo, dukansu waɗannan abin da suka yi, 'yan arewa, 'yan yamma, 'yan kudu kudu, dukansu. To don haka siyasar Najeriya na santa, mun san abin da ke faruwa. Najeriya 'yan uwanmu ne, babu wani zancen ka muni wani waye wani wata, ba wani falsafa da za ka yi tsakanin Najeriya da Nijar. Amma yanzu abin ya lalace tsakaninmu saboda babu tarihi, ba mu san history ba, ba mu san komi. Dan Najeriya zagi dan Nijar, dan Nijar zagi dan Najeriya. Wallahi yanda 'yan siyasar Nijar suka cuce mu na fatattake su, to haka duk wani wanda ya cuci Najeriya wallahi ba zan bar shi ba. Haka muka fatattake su 'yan demokradiyya a Nijar. Ba yau ba nake fatattaka 'yan demokradiyya, duk na fatattake su 'yan Nijar. Kuma ku da kuke bibiya ta anan kun sani. Afirka muke kishi. Abin da ya taba Najeriya ya taba Nijar. Lalacewar Najeriya lalace Nijar ce, lalace Nijar lalace Najeriya ce. To Allah ka shirye mu, Allah ka kare mu daga sharrin waɗannan makiya namu. To wannan abin da yake faruwa kenan yanzu, wannan asiri, wannan bomb da Musa Kamarawa ya fasa. Bayan Musa Kamara ya fasa wannan bomb kin, a jiya kuma sai wani shi ma honorable ne, ina gani honorable ne ko na ina wani local government, ana ce mishi ina ga Honorable Umaru Abubakar Faru. Umaru Abubakar Faru wani honorable ne na wata local government wanda ake ce ma Bukurum, wannan Bukuyum, Bukuyum ko ina faɗe shi da kyau, Bukuyum, Bukuyum local government ce ta Zamfara ko Bukuyum, Bukuyum, in na faɗi daidai sunan garin Bukuyum. Ya huto shi ma a gurin wannan wanda suke hutowa nan, wannan DCL komi sun yi, ya yi interview a nan DCL da shi da wannan shi ɗan jarida nan DCL, wanda a cikin shi ne dai aka gayyaci Musa Kamara, kuma da shi wancan wanda yake, me ake ce mishi, kwamishina ne na security zamanin shi wannan Matawalle lokacin da iya gwamna na Zamfara. Shi kwamishinan ya tafi ya kare Matawalle lokacin da shi Musa Kamarawa an kai Murtala Asada, wanda yake tafasa kwai ba yau ba, sun kai Murtala Asada kotu. Da suka kai Murtala Asada kotu, shi Musa Kamarawa da yake shine SSAA, wannan SSA ko to SSA kin gwamna, tsohon gwamna Matawalle, kuma ministan, ƙaramin ministan tsaro a yanzu ko. To yanzu tunda babban ministan tsaro shine wa? Christopher Musa. To don ka Najeriya ba Allah sarki. To don ka yanzu wannan abin da yake faruwa kenan. Yanzu da shi Musa Kamara ya ji an kai karan Murtala Asada kotu, Matawalle ya gaji da wannan sharri yake cewa da wanga ke mishi Murtala Asada kullum iya cewa a kai shi kotu, a kai shi kotu. To yanzu dai Matawalle ya hasala, Matawalle ya hasala, ya ce dole yanzu kawai sai ya kai gashi da suna Murtala Asada kotu. Ya kai Murtala Asada kotu. Musa Kamara iya jin hakan ga ce a to shi kuma insha Allahu zai je ba da shaida, kuma ya rantse da Allah, ya rantse da Allah zai faɗi gaskiya. Har ma abinda ma Murtala Asada bai sani bai ce zai fasa kwai, saboda ya ka ababe da dama gaskiya, ya fasa kwai da yawa. Ya ce lalle akwai hannun shi wannan gwamna, tsohon gwamna na Zamfara, kuma yanzu ƙaramin minista na tsaro, shi Matawallen, ya ce a bisa kan sponsoring kin su 'yan ta'addan da taimaka ma ta'addanci da ake yi. Ya ce ya bada, ya ce ga waɗansu 'yan ta'adda sunayensu waɗanda ya ce an ba su kuɗaɗe. Ya ce shi da kanshi ya ce an ba shi wajen kusan 80 million, 80 million naira, ya ce aka ba shi don ya je ya ba su su waɗannan bandit cikin waɗannan su Bello Turji, tun da Kacalla, Kacalla ne, Kacallan kun san wata sarauta ce tasu yanzu duka in an ce Kacalla su Bubu, Kacalla waye, to wayannan duka waɗansu Wani matsayi ne a cikin ta'addanci, sarki kenan na 'yan ta'adda. To don ka ya ba katallolin nan dai an ba shi, ya ce 80 million shi ina ga gwamnan ya ba da 80 million, abin da ya faɗa kenan. Ya ce kuma ya je ya so dusa, ya so dusa don a ba shanu, kuma ya sayi mota, an saya musu mota, an sayi dusa, an sayi gashi da suna gida ma an ba da, an ba Kacalla Aleru, an ba Kacalla Turji. Bello Turji kenan, shine na Kacalla Turjin. Kacallan ai kamar wani sarauta sarauta ne. Don to don ka yanzu ya ce ga abubuwan da suka faru kenan. Ya ce kuma saniya, kowace saniya, ya ce an sai da saniya a naira 140,000. Sa katan sa naira 140,000. Ya ce to kasan ko da ɓarawo ne sai da maka shi, kasan je akwai matsala a ciki. To wannan shine abubuwan da duka ya fito ya fasa kwai a game da abubuwan da shi yanda suka taimaka masu 'yan ta'addan. Yanzu bayan hakan ga duka ya gaigaye dai ga abubuwan da suka faru wajen yanda suke kama ma 'yan ta'adda suna taimaka musu. Ya ce shi da kanshi ya ce aka bashi kuɗi, an bashi kuɗaɗe, kuma hallo ya je ya gina ma, an saya ma Bello Turji gida. Gidan ma kamar ko ya dan wannan ne, shi ya je dai aka gina gidan a gaban shi aka ba Bello Turji. Kuma ya ce gwamna ya sa shi ya je ya kira Bello Turji, ya je ya zo da Bello Turji, ya kawo shi a gidan gwamna, an ɗauki miliyan 30 an ba Bello Turji. Ya ce na menene bai sani ba. To kun gani wannan yanzu wannan abin iya faruwa a ce wannan wanda ya wannan abin an ɗauke shi an bashi minista na tsaro, me zai tsare? Sai dai ƙara ma 'yan ta'addan ƙarfi. Wannan ita ce gaskiya. Wannan ku kuka faɗa, mu wannan kawai fashin baki miki. Wannan magana da na faɗi tana nan a cikin DCL, ku je ku diba. Magana wanda na faɗi, kar ku ce Alhaji Bubakar Musa Garbe faɗi, ku ce wani ɗan Nijar ne ya ce ko waye wa kaza kaza. Wannan a DCL take, fashin baki miki. Wannan abin da DCL ta kawo kenan. Ko ba haka ba ne? Ku je ku diba. Ku je ku diba DCL abin da ta kawo. To dan Allah Najeriya ina za ku shiga? Wai kuma shanun nan da aka saya, wai za a je ne saboda sallah a je a raba ma mutane waɗanda suke mabiya wanda suka zaɓe su. A saya musu shanu a yanka musu lokacin zaɓe, a je a zaɓe su, kuma daga baya kuma a turo su Bello Turji su kama su, su sha jinin su, su yanka su. Bayan sun je sun ci nama sun ci waye, kuma daga baya a zo a yi layya da su. To kun ga abin da ke faruwa. Ku diba ku ga abin da ke faruwa a Najeriya. Wannan abin takaici ne. Yanzu ku diba ku gani, yanzu a ce gashi wannan abubuwan da yake faruwa a cikin Najeriya, a ce 'yan Najeriya kun yi zamani shekara 15 ana kashe ku, amma kun gaza tashi ku ɗauki mataki. Waɗannan azzaluman shugabanni da suka sa ku gaba, ku ɗauki mataki. Babu malamai da za su tashi na Allah su yi tsaye su ce mun gaji. Malamai 'yan ɗaiɗaiku kamar su Murtala Asada, kamar su Bello Yabo, kamar su Musa Lukuwa, su kaɗai dai na gani cikin dai waɗannan malamai gingima gingiman da ake na Najeriya wanda suke magana a game da wannan ta'addanci. Amma duk sauran waɗannan 'yan ƙungiyoyin ka bar su da faɗa na aƙida, faɗa da wancan gashi da suna dan Alƙur'ani ya buwaye su, dan waye ya buwaye su, waye wancan arne ne, wancan kaza ne, wancan kaza ne, wace ce matar sunna ma waye kaza kaza. Wannan hayaniyar kawai aka bar su. Wannan hadisi da ifi ne, wannan ingantacce ne. Kawai abin da suka je suka koya gurin Laraba ne, ba wani abu na yanda za su yi al'umma su ta shiga cikin ƙalubale, su ɗauki Qur'ani su gani ya annabi ya Allah ya faɗi a cikin Qur'ani, ya za ku yi ku fita daga cikin wannan ƙalubale. Duk wani abu matsala ta ta'addanci, ta siyasa, ta wane ne, ka koma Qur'ani akwai shi. Muna karanta Qur'anin, sai dai kawai a zo a kaga ba kowa ya ɗauki littattafan da Laraba suka koya. Larabawa makarantun su da suka yi akwai manuhohi na siyasa suka sa a ciki, aka ba wani aƙida ya ɗauke ta da ita yake faɗa a yanzu. Afirka nasaru sun yi colonizing kinmu a bisa kan duk abubuwa na littattafansu da muke karanta. Laraba muka ta yi addinin wannan bai da wahala, aka zo duk aka raba kan al'umma, sai faɗa, sai kashe-kashe. Daga cikin shi aka samu matsalolin aƙidar na, aka samu Boko Haram, aka samu 'yan Maitatsine. Maitatsine a Kano, kun ga irin ɓannar da ta yi. 'Yan Kano, ku gaya mini wanda suka zama na shahuci, mi ya faru lokacin da aka kashe shi? Gashi da suna waye ake cewa wannan waye, Marwa Mai Tatsine, da aka kashe ɗan shi Tijjani, tun daga shi ne lokacin da ya fara kisan mutane a Kano. Waɗanda suke unguwar Fagge sun sani. Akwai wani wanda ake cewa Abdu Dan Fage. Akwai wani shiri da nake kallo na wanda ake cewa Garba Baballa, da Allah ji karan shi ya rasu. A 'yan Kano, abinda na faɗi ƙarya ce ko gaskiya ne? To wanda yake kullum mu bincike muke yi. In kana fashin baki dole sai kana da labarai, sai kana da bincike, sai kana da tarihi, sai kana da history. Ba wasa ba ne, ba haka ba ne kawai shaci faɗi muke yi. Magana wanda nake, in akwai ɗan Kano ce eh ƙarya ce ko da gaske ne, da Allah ku rubuta a comment. Mutanen da shi Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne kashi, Sati kusan sati 2 iya cin karen shi babu babbaka a Kano. Da kyal da wala hauli jami'an tsaro suka zo. Aka zo kafin a kawo ƙarshen shi ya kashe mutane da yawa a Kano, ya zubi da jinin mutane da yawa. Mutane nawa suka mutu sakamakon Maitatsine? Ha, wanda ya kai hal annabi ake ce mishi. Lokacin da ya huto da sojoji suka bugi katangar gidan shi ta zube, ya huto ya ce kar kowa juya baya. Haka Abdu Dan Hagen hudi, witness ne wanda da ran shi a yanzu, kuma diya da ransu 'yan Kano waɗanda a lokacin aka yi Maitatsine akwai da tijadiya yanzu za su faɗi abin da nake faɗan wannan. Ya zo a lokacin nan iya hutu aka ce ga annabin Allah nan ya yanka mutane, ya daddatsa mutane, sai da ya kai aka ce gada, wata gada ce, wani gida da ya je samu iya jeho mutane, gada hede tuku koma ta yi jajjawur, kawai jinin mutane ne kawai, mutane kawai daddatsa su ne yake daddatsa, ya daddatsa manyan mutane, ya daddatsa alhazan unguwa, ya daddatsa mutane, ya daddatsa mata, ya kashe yara kankana jinjirai. Ba abinda ko film d'horreur ne abinda Maitatsine in aka je za a bashi prix Nobel. Amma 'yan Kano kuna tuna da wannan. Shi ma wannan na Maitatsine ana ji gwamnatin suna kallon su, suna kwari da baka da waye da kaza kaza, har sai da suka yi ƙarfin su. Haka aka yi Boko Haram. An huce wannan, aka zo aka yi Boko Haram. Yanzu gobe me ya san me za a yanzu? Faɗa na ake na aƙida, dan kaza, dan kaza, dan kaza. To wallahi 'yan Najeriya, ku holka daga barci. Na rantsi da Allah, ku holka. Confusion ta yawa a Najeriya, ya trop de confusion Nigeria. Shugabannin corrupted, malaman san duniya, wannan abubuwan gasu nan duk sun lalace ma Najeriya. To yau a ɗan Najeriya na nake, duk wannan abin da na faɗi, ɗan Najeriya, dan Allah, abin da nake faɗi gaske ne ko ƙarya ne? Abin da Maitatsine yanzu ku diba, ƙasar ku za ta tarwatse. Yanzu Afirka wannan tarwatsa ta ake so a yi. Yanzu a kwanakin wannan Central Africa an yi yunkurin waɗansu rebels su yi juyin mulki a Central Africa. Suwa suka taimaka musu? Ukraine. Ukraine wadda suke faɗa da Rasha. Tunda Europe yanzu tana nan tana rasa yaƙi, tana ba ta cin nasara, suna nema su ɗauki kuɗin Putin, su yi freezing kin kuɗin Putin. Haka Macron ya faɗi, in suka yi freezing kin kuɗin Putin, Putin ba zai ƙyale su ba. Suna jin haushin Putin saboda iya kama ma AES. To shi yasa yanzu ita kuma Ukraine, duk inda waɗanda suke alaka da Rasha, ta ce za ta zo ta yaƙe su. Faransa ta ce to zo zan kama miki, daman nima akwai waɗansu wanda nake so in je in tarwatsa su, ne ƙasashen AES kenan. Yanzu shi yasa suka zo suka sami embassy a Senegal. Kadiba, waɗannan baƙaƙe ne, kuma kun san maƙiyan ƴan uwanku ne, ku zo ku ba su guri su zamna. Najeriya, Tinubu, ka san Faranshi maƙiyan Niger ce, kuma ka sani kai ma maƙiyan Najeriya ce, amma kai babu ruwanka da Najeriya, ba ruwanka da Niger. A kashe Nigeria, a kashe Niger. Shi yasa a cikin gwamnatinka da yawa da hannunsa a cikin ta'addancin da ake, kai da hannunka a cikin dumu-dumu kuna kashe 'yan Najeriya, kuma 'yan Najeriya sun yi zamana. Shine abin mamaki, 'yan Najeriya sun yi zamana, sun sa ido, sun ce aje a yi ta addu'a, aje a yi ta kaza. Ku je ku zamna, kal ku ɗauki matakai kamar yadda Allah ya faɗi da kanshi. Wallahi kuka zamna ba ku tashi ba ku ɗauki mataki a saman waɗannan azzaluman shugabannin naku, na rantse ƙasar ku sai ta watse. Allah, abin da zai zo ma Najeriya nan da shekaru ba kaɗan bane. France sai ta kawo muku base, America sai ta kawo base, kuma shari'a za a muku ban kinta, wani Hizba, wani waye, duk za a kare da su. Trump nan ga America suke faɗin wannan fa. Matakan me kuka ɗauka? Tinubu ba zai iya tunkare su ba. Ku talaka kuna zamana, ba ku san abin da yake faruwa ba. Sunan yan kudu suna da ilimi, sun san da ake lobbying. Ku ba ku san da ake lobbying ba. Kasashen Afirka jiya ba san da ake lobbying ba, babu ruwansu. Amurka kuma nan duka wannan abubuwan ne, makircin da ake kulla ne. Ba lobbying kin bane suka je suka yi Kristan, yanzu ake nan za ka muku matsala. Kun mance da abin da Trump bai mance ba da ku. Ku gane da wannan Macron ƙaramin haraka ce, Trump bai mance ba da ku. Kuma Trump shi ma ba zai bar Macron horon shi ta je, tunda Amurka ma tana yakal horon shi. Yanzu a Benin ai ba wai horon shi bace kaɗai, akwai American Special Force suna can, kuma duka suna dibin waɗannan ƙasashe na AES. To wannan tashin hankalin da yake fuskanto mu, Central Africa yanzu da hannun Ukraine aka so a je a yi juyin mulki. Ukraine yanzu tana nan a lokacin nan 'yan ta'adda, yanzu ita take training kinsu, kuma tana ba su drones, tana ba su wannan jirgi mara matuƙa. Ukraine tana nan yanzu Afirka ta shigo, suna taimaka ma 'yan ta'adda, suna taimaka ma da su da horon shi, tunda da su da horon shi ai abakan juna ne saboda Rasha. To yanzu kenan yaƙin Rasha da Ukraine ne aka maido Afirka. Ku gane abin da yake faruwa. Wallahi Allah sai mun tashi ga addu'a, kuma sai mun haɗa kanmu. In ba haka ba, tarwatsewar IS tarwatsewar Afirka ce, tarwatsewar Najeriya ce. Najeriya ba wani giwa. Yau in Niger ta samu matsala, Najeriya ta ƙare. Garkuwar Najeriya ita ce Niger, na rantsi da Allah.
Nijar ke inda batar kuɗi ba fa Najeriya take da wannan Boko Haram, inda a ce Nijar take da wani Boko Haram ko take da waɗansu 'yan ta'adda ta'adda, Najeriya da tun yaushe ta lalace. To amma ku diba, saboda Nijar ta jajirce, sojojinta da na Chad sun jajirce, aka tsaye da wannan abin da Boko Haram daga bododinmu. Ha? Kuma mutanen mu da yawa muka yi ta sensibilisation, suka yi ta fita daga wannan ta'addancin. A Nijar kaɗan za ka samu yanzu wanda ɗan Nijar ne zai je shiga ta'addanci. Ɗan Nijar ai duka mutanen iri ɗaya ne, to amma siyasa ba ɗaya bace. Nijar akwai Hulani, Hulanin Nijar da na Nijeriya duka ɗaya ne. Bare bari na Nijar da na Nijeriya duka ɗaya ne. Maiduguri da Difa in ka zo guri guda ne, ba za ka bambanta su ba. Hulanin mu duka ɗaya ne, in ka ɗauka ba wanda zai bambanta su, amma Bahullatan Nijar hankalin shi ko da abin da zai yi nazari a game da ƙasar shi ba ɗaya ba ne da na Nijeriya. Haka Babarbare na Nijar. Mu duka bare bari ne nan da Hulani. Babarbare da Bahullace da wani Hausa Hulanin da ake cewa yanzu aka zo aka samu haɗa tsakaninmu da juna. Tura so suke mu kashe junanmu, in mun kashe junanmu su zo su ida mu. Ƴan kudu su su samu su ma lokaci ɗan lokaci da za su ji daɗi, daga ba su ma su gama da su. Nasarin nan ba za su bar mu ba. To wallahi 'yan Afirka mu tashi, na rantsi da Allah. Shi yasa na sa mana hili Afirka mu farka. Kullum abubuwa ne nake bankaɗo muku na abin da ke faruwa a ban ƙasa na siyasa ta duniya da siyasa ta ƙasashen mu. Ba zai taɓa yiwuwa Allah ya zo kama mu sai mu mun sake. Shugabanni sai sun zama adalai. Mabiya sai kun yi biyayya ga shugabanni, sai kun taimaka musu, amma ba ku abin ne ku kawo musu matsala a cikin tahiya in suna adalci. In ba sa adalci, dole sai kun tashi kun tunkare su. Wannan shine, ba fatawar da za a baku ba a cikin aqidar mu ta sunna ba a kaza kaza. Wa ga muku? Laraba ne suka kawo muku saboda su ci kare ba babbaka, ba ruwan su suka kawo muku haka aqida ta madakhila. Azzalimi iya zalunci. Manzon Allah zamanin shi ana ka complain, ana kawo korafi a ce an yi kaza, wani gwamna ya cuce mu ko wani kaza ya kaza. Manzon Allah ce maza a je ai kaza ai kaza. Dole ne kuma Allah ce dole sai kun tashi, duk mai cutar ku sai kun je kun tashi kun tunkare shi, Allah zai ba ku nasara. To Tinubu duka 'yan ta'addar duniya ya kawo muku. In kuna zamana sai ya kawo muku American base, sai ya kawo muku France base, duka sai ya kawo muku su Najeriya. To ku diba yanzu wannan fasan kwan da aka yi yanzu, waɗannan mutane guda wajen biyu, da shi wannan honorable king, wannan gashi da suna Umaru Abubakar Faru, da shi wancan gashi da suna Musa Kamarawa, sun fasa kwai sun ce da hannun wannan gwamnan ko ministan, ƙaramin ministan tsaro, gashi nan DCL, kuje ku diba. Shi wancan wanda aka hudda Badarin, shi ma an ce da hannun shi, amma su ana Amurka ma daman tuni aka ce musu kaza. Kuma wannan sauyi da aka yi na gwamnati na Tinubu ba Tinubu ba ne, daga nan Amurka ne aka yi ta, saboda suna zuwa ba su kare ba fa. Tinubu sai ya sassake mutane, ina gaya muku za a sake mutane. Amurka ce, Trump ne yake matsa shi. Trump iya matsa shi, kuma tuni Trump ya san yanzu akwai case kin shi a nan, kenan za su yi amfani da shi, ya zama agent kin su. Abin da muke gaya muku ne 'yan Najeriya, ku je ku buga in kuna so, ku je ku buga a bisa kan Google magana nan da nake muku. Iya da file da su ko bai da? In iya da file kenan suna da abin da za su yi blackmailing kin shi. Ku gane faran shi kuma hallo da shi da Macron, kun san me alaka su? Akwai alaka diya da sai mun je mun bankaɗo muku ita, sai kun yi mamaki. To Allah ka sa mu dace. Dan haka wallahi yaƙi nake tunkaro mu yanzu. Wannan faɗa na wannan yunkurin juyin mulki na Benin, ana so a yi amfani da shi don aje a kawo matsala a ƙasashen IS, saboda an ga ƙasashen nan suna nan yanzu suna yunkurin su huddo kuɗin su. Yanzu a kwanakin wannan suka yi banki na confederation kinsu, kuma yanzu sun yi duka ababe, yanzu sun yi tsare-tsare. Yanzu nan da sati guda za su yi wani babban taro da za a yi a Mali, wanda a lokacin nan za a maida jagorancin na ita wannan ƙungiya ta IS a cikin ƙasa tsakanin Burkina ko Nijar, tunda Mali ita ce shekara guda shekara guda ne kamun liddayin. To wannan kamun liddayin zai zo hannunmu ne ko zai zo hannun Burkina Faso ne? Duk wanda ya zo duka ɗaya ne. Amma waɗannan 'yan ƙasashe mu mun san abin da yake tunkaro mu, don shi yasa muka haɗa kanmu. Yau inda wani abu ne a ce ba Tinubu ba ne saman karagar mulki na Najeriya, a ce wani dattijan arziki ne, wallahi ba wata ƙasa da ya dace ta shiga IAS kamar Najeriya, babu. Don saboda mu dunkule mu yi ƙarfi, wannan ƙasashen na Laraba ba wata ƙasa da za ta iya tunkarar mu. Ƙasashen Turai ba wata ƙasa wadda yau in muka haɗe, na rantsi da Allah, arzikin muna da ƙarfin soji, kuma ga Rasha, ga China, ga Iran, ga North Korea, ha, waɗannan duka in muka dunkule, mun san siyasar duniya, mun san hari sai an kama shi. Duniyar wannan na ga muku is a jungle, ko ba kun gane ba? Wannan duniya wannan jungle ce. Kana da ƙarfi ne ka sha, ba ka da ƙarfi shikenan. Yanzu kun ga Trump yanzu a shekaran a jiya Trump Da shi da Venezuela, ya tafi Venezuela, wani jirgin Venezuela ya fito da mai. Trump da sojojin Trump, sojojin Amurka suka amshe man. Kawai ƙwace na ƙarfi suka ce da sunan wannan ƙwayar da suke, saboda harkar ƙwaya sun yi seizing kin shi. Sun yi seizing kin oil tank na Venezuela. To haka in sun kare da Venezuela, shirye-shiryen da suke su afka ma Najeriya. 'Yan Najeriya, ku farka. Maganganun da Ted Cruz suke a nan, su Marco Rubio, su Marco Rubio, su Ted Cruz, abin da suke so za su je su afka muku ne. Pete Hegseth ya faɗi, a wannan kinsu, minista kinsu na defense, to duka sun ce yanzu ana shirye-shirye da Venezuela da Nigeria. Ku ne next target, Nigeria. An ƙara da Venezuela. Venezuela suna da alaƙa da Rasha da China da North Korea. Kuwa kuke da alaƙa Horanshi. Horanshi za ta kare ku da Amurka? Ai bata isa ba. Kuma Amurka babu ruwanta, interest ƙinta babu ruwanta da Horanshi. Horanshi ƙarama ce, banza ce Horanshi. Me Horanshi za ta ma Najeriya? Mi Horanshi za ta ma Najeriya? Dan Allah. Wannan ai wani abu ne ma na walakanta kai Najeriya. Me Horanshi? Horanshi yaushe aka Horanshi da Najeriya? To yau Najeriya gashi nan tana tozarta a gaban idon duniya. Najeriya ta su Sardauna, Najeriya ta Yakubu Gowon, Najeriya ta IBB, ta Abacha, ha? Najeriya yanzu ga ta nan abin da ta koma, wai Horanshi, Macron, wani ɗan ƙaramin yaro. La haula wala quwwata. To Allah kama Najeriya mahuta, kama ƙasashen mu na IS mahuta. To kuma sai abin da ya faru a Niger, kun ga wani wannan da aka yi, wani me ake ce mishi, an yi taro na sarakai, kuma wannan taro na sarakai babban abu ne wanda ba an jima ba a taɓa bayin shi a Niger tsawon shekaru, a nemi a maido ma sarakai kimarsu. To Allah ya taimaka wannan tahiya ta revolution da ake a Niger. 'Yan Niger, kullum ina kira mu haɗa kanmu. Haɗin kan wannan shine zai ba mu nasara a game da abokan adawanmu. Rabin kai to shine kuma zai ba mu rauni, saboda haka Allah ce, ya ce ku bar jayayya, in kuna jayayya ya ce sai ku rabu, ya ce in kuka rabu sai ku yi rauni, kuma dama haka ne. Kenan wannan abin nan shine united we stand, divided we fall, ko ba haka ba 'yan Najeriya? United we stand, divided we fall. Kenan duk in kuna haɗe to za ku tsaya da ƙafafunku, amma in kuka kasance divided you will fall, za ku haɗi, za ku tarwatse. To Allah ka sa mu tsaya da ƙafafunmu 'yan Nijar. Don haka mu ba shugabanninmu goyon baya 100 saman 100. Shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani ya sai da rayuwar shi saboda ƙasar mu, mu ma mu sai da rayuwar mu. Yaƙin wannan suna nan suna shirye-shiryen su mu shi. Ko ƙaƙa za a yi ya kasance muna tare da jagororin mu, sai dai a kashe tsohuwa saman daudawarta. Wannan yaƙin in muka tsaya, duk irin abin da za su mu, ƙasar mu za ta zama na ƙasa. Kun ga Palestine an yi ta musu ruwan bama bamai, amma sun komo ƙasar su. Don haka duk irin abin da zai faru, Nijar kin wannan za mu tsaya mata ne. Insha Allahu tura ba za su ci galaba ba a gare mu, kuma Najeriya ita ma ba za su ci galaba ba. A Najeriya addu'ar da muke mata, Allah ya raba ta da shugabanni adalai, wannan azzalumai ya kama ta adalai, ya raba ta da shugabanni irin su Tinubu, irin waɗannan gwamnoni da irin ministoci bara gurbi. Allah ka mata mutane na gari, al'umma ta gari, ita ce ta cancanci wannan babbar ƙasa mai daraja ta Najeriya. Kuma 'yan Najeriya, ku yi haƙuri, in akwai wanda ya ga abin da na faɗi ya ɓata mai rai, da Allah ku muna afuwa, wallahi san ku ne nake, mu gudu tare mu tsira tare. 'Yan Nijar, na yi haka baya, 'yan siyasa diya sun zo a lokacin 'yan siyasar waɗanda suke mundahana, waɗanda suka kama 'yan ta'adda, wanda suka kama rundunoni na sojoji, duk na caccake su, saboda wanda yake son ka zai gaya ma gaskiya. Da haka Allah ya tsirar da ƙasashen wannan namu. Kun ga Ukraine da ita da Faranshi yanzu suna nan suna ta ba 'yan ta'adda makamai iri-iri, drones suna koya musu. Gashi nan yanzu ana so ne a yi amfani da wannan yunkurin juyin mulki na Benin dan a zo a tsatsara kuma 'yan ta'adda dan a turo su ƙasashen IAS. Wannan jirgi na Najeriya ba banza bane, ba batan kai bane yayi ya tafi can. Akwai mission kin da Faranshi ta tura shi, suka tura Najeriya. Ko a cikin jirgin ma Faranshi tunda tana Najeriya, ko ina DGSE tana Najeriya, kuma da CIA suna Najeriya. DGSE dai tana yawa su kewaya jirgin sa sa mishi wani abu da ya samu information na IAS, ya bi sansanin samaniya na Burkina Faso. To mu ma muna da na'urori da dama waɗanda za su iya gane ko da ana espionage ne.
Za mu iya ganewa. To wannan yanzu duka target kin ƙasashen AES ne, wannan yunkurin juyin mulki na Benin. To Allah ya kare mu daga sharrin duka da za su kulla, Allah mai da musu shi. Amma mu kullun a tsaye muke saman ƙahun, kuma muna jan hankalin 'yan ƙasar mu, wallahi mu shiga cikin taitayin mu. Na rantsi da Allah, lokacin wannan da muke ciki lokaci ne na tashin hankali. Afirka ce suke so su yi recolonizing da kuma hallo amfani da 'yan Afirka bar gurbi don a zo a kawo matsala a cikin Afirka. Wallahi sai mun tashi, mu tashi ga addu'a 'yan Niger, mu tashi ga addu'a 'yan Nigeria, 'yan AES alkunutu dare da rana. 'Yan Najeriya, ku tashi ga addu'a, kuma ku tashi wallahi ku tunkari waɗannan azzalumai. In ba haka ba, wallahi sai ku rasa ƙasa. Kisa shi wannan honorable king ya ce tsakanin Litinin ya ce da Juma'a, wallahi Allah ta an ɗauki mutum fiye da 200 tsakanin mace da namiji. Wannan wanda yake local government, wannan local government ta ina ne, wannan sunan local government kin nasu na mance sunan local government, ya ce Bukuyum, local government ta Bukuyum, 'yan Najeriya, 'yan Zamfara, ya ce an ɗauki mutum fiye da 200, ya ce à l'intervalle de 4 jours, tsakanin Litinin zuwa Juma'a, ya ce an ɗauki fiye 'yan ta'adda sun sace mutum fiye da 200 tsakanin tsahi da mata da yara, an kai su daji. Wace irin ƙasa ce? Kullum sai an sace mutane, kuma wai da gwamna a ƙasa, da shugaba a ƙasa, da sojoji a ƙasa. Sojoji ba a barinsu su je gurin 'yan ta'adda saboda 'yan ta'adda tare da gwamnati suke. Wanda suke kashe ko 'yan Najeriya, gwamnatin ku ne. Wallahi Allah ku yi kuka da su, kuma Allah sai ya saka muku. Wallahi Allah sai ya saka ma 'yan Najeriya. Duk wanda aka zuba da jinin su, Allah zai saka musu gobe kiyama. Kuma waɗannan azzaluman shugabannin ƙasa waɗanda suke kashe al'ummarsu, wallahi ba za ku kare da duniya lafiya ba. Kuma in kun kare da duniya, za ku je ku gamu da Allah. Wallahi za ku gamu da Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku daina kishi, ku daina kashe bayin Allah na Najeriya. Waɗannan azzaluman shugabannin ƙasan, wallahi ku daina. In ba ku daina ba, duniya kalilan ce, za ku tafi, za ku gamu da Allah. To wannan shine na gaya muku ya fashin baki duka na kare shi a Najeriya. Sai wannan da aka je aka yi abun wannan da aka yi na Sahara, da aka yi wani Festival de l'Aïr, Festival de l'Aïr da aka yi a Niger, wanda abin ya bani shawa sosai, wallahi ya burge ni sosai. Amma insha Allah next time tare da mu za a yi wannan gashi da suna Festival de l'Aïr kin nan. Na gani duka jami'an gwamnati na Niger sun tahi, an je an yi abu. Wannan minister tamu ta artisanat, Allah saka mata da alkhairi, tana ƙoƙari sosai, wallahi tana ƙoƙari, tana ƙoƙari, tana kawo abubuwa da yawa na fasaha na artisanat, abubuwa na culture kinmu da sauransu. Haka ne, shine ake cewa refondation. Su premier ministre duka na gani, duka an yi shiga ta Tubawa. To yayi kyau, Allah saka da alkhairi. Duka na gani su minista na commerce an yi shiga ta Tubawa, har da shayin shi iya sha. Sai na ji kwaɗai kamar ni ma a bani wannan premier kin da ciku in ci irin na Tubawa. To vraiment c'est très joli, vraiment ça m'a beaucoup vraiment émerveillé, vraiment j'ai été très content. Et wannan festival kin a ci gaba da yin ta, saboda wannan zai yi mu attirer kin tourism. Yau ku ɗauka su Maroc, su wani ba su da wani komi, ko kawai tourism ne. To wannan insha Allahu za mu ci gaba mu ƙara gyara wannan domaine kin na tourism a Niger insha Allahu. Kuma du courage, félicitations. Donc vraiment wannan ministre kin ta abin ne ta harka artisanat tana ƙoƙari, wallahi Allah saka miki da alkhairi. Du courage, a ci gaba da yin haka nan. Allah taimaki 'yan CNSP, Allah ya kare shugaban ƙasar mu, Allah ya kare ƙasar mu, Allah maɗaukakin sarki ya kare Afirka, Allah ya kama Najeriya mafita. Sharrin da ake nema a kulla ma Najeriya, Allah kalka ba su sa'a. Duk mai nema cuci Najeriya, daga cikin shugaban ƙasar ne, gwamna ne, sanato ne, ya Ubangiji Allah ka tona asirin shi, Allah ka kaskanta shi, Allah ka walakanta shi. 'Yan Najeriya ku ce amin. Wannan addu'a gare ku ce nake yi, 'yan Najeriya. AES, duk wanda suke nema su cuce ku, Allah subhanahu wata'ala ya dammara su, Allah ya walakanta su. Duk wanda yake nema ka rabuwar kai a cikin Nijar, Allah ka san shi, Allah ka walakanta shi, Allah ka saisaita shi. Duk wanda yake nema ya cuci shugaban kasa Général d'armée Abdulrahman Tiani, Allah ka dammara shi, Allah ka walakanta shi. Dan haka ga addu'a duka ku ce amin, sai mu rihe ko a takbir. To an kare fashin baki yanzu na siyasa ko sai a dan hau mumbari ko da na sakant guda ne ko, amma da fashin baki na siyasa yau kun sha shi gaskiya, ko ba haka ba? To dan haka sai mu yi addu'a kenan. Abinda za mu roki Allah, wallahi muna cikin tashin hankali. Allah Wannan azzalumai, guerre kin Ukraine ce ake ka Afirka. Ku gane, wallahi ku tashi daga barci. To haka za mu roƙi Ubangiji. Allahumma inna na'uzu bika min alfitan ma zahara minha ma batan. Muna roƙonka Allah ka kare mu daga fitina ta bayyana ta ɓoye. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka kare mu. Dan haka zan dasa aya anan. Aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.